أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى. Idan ana salati, ku saurara ku je, a ɗauka ɗauka guda ake yi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah salli. Ahsantum. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan dare na ranar Talata, wanda muke ci gaba da jerin muna barnamish ɗinmu na programomin ini. Da safe akwai karatun da muke yi na Risala Amaliya, amma online muke yin sa. Ina yin sa ne a maktaba. Da rana kuma a nan masallacin muna yin karatun sharhu Usulul Kafi, karatun hadisi kenan. Da dare muna yin karatu na Alkur'ani. Muna a cikin suratu Kahfi ko? Na'am. Wannan sura mun yi aya 25 a ciki, za mu tashi aya 26 in Allah ya yarda. Muna labari akan yadda Allah ya karrama Ashabul Kahfi. To, Allah ya ba mu labari cewa sun zauna a cikin kogonsu shekara 300 suka ƙara shekara 9, haka ne? Sai Allah ya ce, Qulillahu a'lamu bima labisu. Ka faɗa musu ya annabi rahama, Allah shine mafi sanin iya zaman da suka yi. A ƙididdigewan zanin zaman yana ga Allah. Lahu ghaibu samawati wal ardi, gaibi na abin da ya fako a cikin sammai da kasai yana ga Allah. Absir bihi, mamaki wa ya fi Allah gani, wa asmi, mamaki wa fi Allah ji. Wayannan af'al ta'ajjub ne, ana nufin absir bihi, mamaki wa ya fi Allah gani, wa asmi, wane ne kuma ya fi Allah ji? Babu wanda ya fi Allah gani. Mun ba da misalin ganin Allah a jiya, ko ba gaba ne? Mun ba da misali kuma na jin Allah, yadda iliminsa da ganinsa ya yalwanci sammai da ƙasai. Sai Allah yake cewa me? Ma lahum min dunihi min waliyin, wa waliyin, wani majibinci kuma, wala yushriku fi hukmihi ahada. Shi Allah a hukuncinsa ba a mai tarayya da kowa. Allah makaɗaici ne a cikin mulkinsa. Wala yushriku fi hukmihi ahada, ba a yi wa Allah mata, ba ya da matari a mulkinsa, a wurin ibada kuma ba a haɗa shi da kowa a wajen ibada. Sai Allah ya ce, watalu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, ya nabi rahama, watalu ma uhiya ilaika, ka karanta abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, min kitabi rabbika, daga littafin mai renonka, shine Allah. La mubaddila li kalimatihi, Babu mai canzawa ga maganganun Allah. Idan Allah ya kaddara abu, ya shata shi, ya shaya, babu wanda ya juya shi. An gane? Babu mai iya canza wannan. Walan tajida min dunihi multahada, wata marauɗa inda zaka je ka rauɗe ma hukuncin Allah, babu. Ba a iya ɓoye ma Allah, ya jama'a. Saboda haka al'amarin Allah idan ya hukunta shi, to babu wani mutum wanda ya isa ya tayar da wannan abin. Kuma in ya sa doka, ya aza wani hukunci, ba inda aka iya shiga a rauɗe a ɓoye ma hukuncin Allah ya zan bai hau kanka ba. Babu wannan, babu marauɗa ga hukuncin Allah. Ana fahimta? To saboda haka wannan aya ta karantar da mu tauhidi, cewa ba a haɗa Allah da ibada. Bayan da muka ji waɗansu masu raye da tauhidi ɗin yadda suka yi baran-baran, sun kai tawaye ga Diƙiyanos, suka nuna ma Diƙiyanos shi ba Allah ba ne. Wannan aya na 28, sababin saukanta, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana son waɗansu daga cikin mayyan Quraishu a yazan sun musulunta, sun yi imani. To amma sai suka kawo ishkali. Ishkalin da suka kawo a hadaran Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam shine akwai irin su Salman, su Ammar, su Suhaib da sauransu, waɗanda talakawa ne. Suka ce, "Ya Rasulallah, muna so mu dinga zuwa mu saurara daga gare ka, mu ji daga gare ka." Suka ce, "Amma waɗannan talakawan da ke gwaggwahe ka, ɗoyi tuwahin suke yi, ba ma iya jure ma sauraren su, muna ba ma iya zama tare da su. Da dai ka ɗebe muna mu namu lokaci, mu ‘yan gata, mu zama cewa in mun zo majalisinmu na mayan mutane ne." Kusa akwai wannan ɗabi'a. Wace ɗabi'a ke da kwai wadda mai akwai yana in babu, in bai da hankali, yakan yi izgili ga wanda baya da shi? Dogo yana izgili ga wa? Gajere. Ɗan birni yana izgili ga wa? Ɗan ƙauye. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan wata ɗabi'a ce ta rayuwa. Idan baka ankare ba, sai ka saki layi, sai ka saki wani bi koda da addini, sai ka ga mutum ya saki layi. Sai ka kiyaye sosai, in ba haka ba sai ka walakanta wani. Ko danjin kai ɗan birni ne, shi ɗan ƙauye ne, ko danjin kai kana da shi ba ya da, ko ka dinga ganin shi gajere ne, kai dogo ne. Duk akwai wannan ko babu? Sai suka nemi manzo Allah ya ba su nasu majalisi na daban, ba na yaku bayu ba, ya ayyuhan nas. Shi ko a fadan Allah, da mai akwai da wanda baya da shi, da mai mulki da wanda baya da mulki, da ɗan birni da ɗan ƙauye, da dogo da gajere, da baƙi da fari, duk ɗai ne a gaban Allah. Wannan yasa a aikin haji, don kada a samu ‘yan gadara, an kai muna bugu guda, haramin da wanda ya fi kowa mulki duniya in akwai shi, in ya zo haji zai sa. In akwai wanda fi kowa talauci duniya, irin wannan haramin zai sa. Don a samu mi daidaito na ɗaya. Na biyu, ya tunatar da ku alƙiyama. Ka kalli wannan matsayin likafani, an yi busa an tashi, haka za ya dinga tunatan da kaya. Mun ji cewa a Kaba akwai wata rana da masu mulki su ke yin ibada, daga baya a sa ya ayyuhan nasu. Fadan Allah ba haka take ba. Sai wayannan mutane suka nemi haka ga manzon Allah. Shine Allah ya ce masa, "Wasbir nafsaka," ya Annabi rahama, ka hankurtar da kanka, rabu da wayannan yan gadara, Hankurtar da kanka ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, tare da waɗanda ke kiran Allah su mai renonsu bil gadati wal ashi, safiya da yamma. Ba su da aiki sai wai ambaton Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wani manzansa, hankurtar da kanka tare da su, ƙyale wa'yancan yan gadara. Yuriduna wajahu, kuma a wannan zikirin da suke yi na ambaton Allah safe da yamma, Allah musu shaida ce kawai suna neman zatin yarda Allah kawai suke nema, ba suna yi dan wani abu ba ne, kawai dan neman yarda Allah suke yi. Mun ji ba? Wala ta'du aynaka, ya annabin rahama, kada ka tsallakar da idanuwanka anhum, daga barin su, ka zama kana ganin su su ba kowa ba a gari, ka koma kallon manyan gari da masu kuɗin gari. La, kawai kallon su su ne abokan tafiyar. Wannan mas'ala ce ta imani, ba wai ya iya sa babban riga ba mai kwaɗo da linzami, ba waye babban gari ba. Sai yake cewa Allah ya ce masa ga ka tsallakan da idanuwanka daga barin wa'annan masu zikiri na. Turidu zinatal hayati dunya, ka zama kayi wannan kana mai nuhin kawa ta rayuwar duniya. Ita wannan duniya tana da kyale-kyale ya jama'a, wannan duniyan tana da ƙawa ya jama'a. Idan baka tsaya kai iktisad ba, sai ta makantan da kai. Sanda kan makance akan duniya, zaka iya aikata komi akan ta, baka shayi baka dar. A lokacin da idon kai rufe, kana so ka mallake ta, ko ta dukiya ko kuma mulki ko wani abu, in baka tsaya ka sa natsuwa ba, sai ka rabu da Allah. Wala tuti, ya annabi rahama, kada ka yi da'a ga ma a gafalna qalbahu, wanda muka rabkanar da zuciyarsa. Shi rabkananne ne, bai ankara cewa baya kan layi ba, bai gane baya kan shiriya ba. Mun rabkanan da shi an zikrina, daga ambatonmu, ya manta da Allah. Daga hadarin da bawa yake fadawa shine ya rabkana daga tunani da ambaton Allah subhanahu wataala, ya zama bawa ya manta da zikirin Allah. Ya jama'a, yana daga gaban ɗin da za a yi maka a awanka ko a ininka ka manta da ambaton zikiri. Wannan zikiri ya jama'a yana da muhimmanci, shine abincin da ruhinka yake ci ya ɗarkaka, shine fiffiken da za ka fera ya kai ka zuwa hadaran Allah. Daga farko abin da shaidan zai iya ya raba bawa da Allah shine ya raba shi da zikiri. Ka dinga jin kasala, baka iya yin zikiri. To duk sanda ka zama baka iya yin zikiri, shedan sai ya zo kusa da kai, to al'amarinka yayi muni, komai yana iya faruwa. Ina fata an fahimce ni. To sai Allah yake cewa wata ba hawahu, bayan mun rabka nan da shi daga ambatonmu, ya bi son ransa. Wa kana amruhu furqa, wa kana amruhu furqa, al'amarinsa ya zama akwai sakaci. Ana bayyana akwai sakaci, ya ƙetare iyaka a sakaci wajen saku-saku da zikirin Allah da wa'astuwa shakulawa. Sai Allah ya ce wa manzo Allah kenan ya hankurtar da kansa ga irin waɗannan mutane masu mi yabon da Allah mu shine su suna zikirin Allah subhanahu wataala. Wa qul al haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhil يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Allah ke cewa wa qulil haqqu min rabbik, ya annabi rahama, ka faɗi gaskiya daga mai renonka. Wannan umarni yana da wahala. Me da wahala? Faɗin gaskiya. Sa'abun jiddan ya jama'a, isda'u bil haqq.
Yana da wahala. Lokacin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali bai zan ba aiko shi da annabta ba, bai ce shi annabi ba ne. Mutane Maka me suke kira ne? As-sadiqu al-amin, mai gaskiya amintacce. Ana tahiya, ana tahiya, sai Allah bashi annabta. Sai Allah ce masa: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Tsage abin da muka umurce ka, faɗa musu kai annabi ne, ba abin bauta sai Allah, kai manzon Allah ne. Yana gayin wannan, sai suka ce mishi sahirul kazzab, ɗan dabo, maƙaryaci. Me yasa jiya suke ce mishi sadiqul amin? Me yasa yau suke kiransa sahirul kazzab? Me yasa? Jiya bai taɓa tuntuɓan su cewa su gyara ba, shi ne gyararre a cikinsu, bai taɓa ce musu ku zo ku gyara ba. Ran da ya ce musu yau ba gyara za a yi, sai suka ce kai ɗan dabo ne, makaryaci. Suka ce yana da aljannu, ko ba ka suka ce ba? Suka ce mahaukaci ne. Wa qalu majnunun wasduja. Suka ce mahaukaci ne. Magana ai ba karama bace ya jama'a. A kalli Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali ya ce masa mahaukaci, ai ba ƙaramin zance ba ne. Ko shugaban ƙasa ko ka hau rediyo ka ce mahaukaci ne, ai akwai labarin da zai biyo baya, dan ka tafi nesa, ko ba ka ba ne? Ka tafi nesa. To kenan faɗin gaskiya yana da mi? Yana da wata jinga. Jingansa shine za ka da turjiya. Na ɗaya, karan kansa shi ibtila'i ne, yana da wahala, wuya yake da shi. Bayan yana da wahala, sannan kuma in ka faɗe shi yana da la'ada, jingar da za ta biyo baya shine al'umman da ka faɗa ma gaskiya za su yaƙe ka. Ita haka ɗabi'anta yake. Kuma ana iya mata taron dangi a danne ta. Amma shi ko alƙawalin Allah, in an shekara 1000 sai ta taso. Shi wannan haka yake. Amma ana hinkarayinta, a danne ta mulus, amma ba ta lokaci. Kurba jima kurba daɗe, za ta bayyana. Kyakkyawan misali yadda aka da yan uwan Yusuf alaihi salam. Suka je da ɗan uwansu Yusuf, suka kaɗa shi rijiya, suka dawo suna kuka. Su 10 suka itifaki, suka ce kura ta canye shi. Annabi Yakubu, annabi Allah, yayi iya da mutum 10 sun yi itifaki, sun ga magana guda. Ƙarya ce ko ba ƙarya ba? Dole ba da kai bori ya hau. Amma bayan shekaru 30 da ta yi halinta ko ba ta yi halinta ba? Eh, gaskiya ta yi halinta. Mutum 10 sun haɗu baya sun ka murƙushe ta cit. An ga wanda ya so ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya so ya kafirce, sha'aninsa, ruwansa. Wa ma ala rasul illa al. Shi annabi ba abin da an ka ɗora mai illa i da saƙo. Halas, ya ida wannan saƙon shine wazifansa. A yi imani a yadda ba aikinsa ba ne. Ba aikinsa ba ne ya tilasta ku dole ku yi imani ku yadda da abin da ya faɗa. Kawai ya gaya muku, yankan hujja ne. In ka yadda ka yi imani, akwai sakamako na kiyama za ka gani. In ka ce ƙarya ne, akwai radda za ka zo da sarƙoƙi ɗame a ƙofan jahannama, sai mala'iku su ce muku: "Alam ya atikum nazir?" Ran nan za ka yi bayani. Mai gargaɗi bai zo muku ba? Sai su ce mi? Ƙalubala. Wallahi ai babu wannan kuma. Ita ce tafiya ba dawowa, asara ta ƙarshe wadda babu kamfanin inshora mai baka tallafi akan wannan asara ne. Allah ya hana mu wannan asara ne. Ran nan zaka ga da na sani da takaici fiye da duk yadda zaka sauwa. Akwai damuwa, ina fata an fahimce ni, akwai damuwa. Shala ke cewa inna a'tadana lizzalimina nara. Lalle mu mun yi tattale ga azzalimai. Me muka musu tattale? Naran, wata irin wuta. Mun tanada musu wata irin wuta.
Allah ya zo da wutan menene? Nukira. Ba irin wannan wuta na duniya ba. Domin irin wannan wutan ma ta duniya ya take? Wanda ke so ya jaraba, ya bari Abril ya kama, in ƙarfe 1 na rana ya ɗebe riga, ya samu yashi mai kyau ya kwanta, sai ya warkaɗa sau uku, in ya tashi zai ji natija. Za a iya jure ma wannan? Wata rana Aqilu, ɗan uwan Imamu Ali, ya zo yana bara inda Imamu Ali, yana ce mai, ina da lalura, ina da iyali, ya Ali. Ali, ba ni kuɗaɗe da in je in biya bukatuna. Imamu Ali alayhi salam ba ɓarawo ba ne, bai sata, ba kamar Usman ba ne da yake ɗiba ba hisabi ya ba 'yan gidansu. Sai ce, Aqilu, bari wata ya cika, salary na ya fito in baka. Yace, haba Ali, yanzu ina da ƙane irin ka yana riƙe da duniyar musulunci, sannan Ali ga ka da baitul mali, ka ce in jira sai wata ya mutu? Aqilu baya gani, makaho ne. Sai Imamu Ali ya ɗauko ƙarfe ya sa a wuta, ƙarfe ya yi zafi. Aƙilu bai san wainar da ake toya ba dan bai gani. Ali alaihi salamu sai ya ce mishi, amshi Aƙilu. Aƙilu yana zuro hannu ya aza jaka kuɗi ta suka haɗu da ƙarfe, ya ƙare ya riɓe. Ya ce, Ali mina na? Ya ce, Ali ya ce, sakalatuka ummuka ya Aqil, uwarka ta yi wabinka ya Aqil. Ata'innu li hadidatin ahamaha ar-rajul lil abihi wala a'innu ala alladha. Yanzu Aqilu za ka iya ƙara da hargowa akan wani ƙarhe da wani mutum ya gasa dan wasa, ni ba za ni kuka akan lazza ba, uwarka ta yi wabinka. Yanzu abin da ke so ni in cimma ba kenan, in ɗebo kuɗin mutane in baka, ni in shiga kukura na kiyama. Ali kenan. Duniya adalci. Billahi alazim, in ka cire annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, a duk duniya babu adali kamar Imam Ali. Adalci a duniya gaba ɗaya, inda adalci zai jassadu ya zan halitta a gan shi, in ka cire Muhammadu Rasulullah, billahi alazim Imam Ali zai zama. Wannan yasa har Bulus Salama, wani Kirista, yi wani Malhamatul Gadir, ya waƙe Imam, Kirista ne, ya waƙe Imamu Ali, ya kira sa da sautul adalatul insaniya, sautin adalcin ɗan adam. Ali
Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ali salamullahi alaihi, lokacin da ya zan halifa, mu ba ku namuzaj, ya zama halifa, sai da Umar da Usman ba a yi da su. Yanzu yin lallabo me masu gaskiya, ba 'yan corruption ba, ba 'yan cin hanci da rashawa ba, ina ba dan bai ni. Sai Talha da Zubair suka tafi neman kujera, ɗaya na son gwamna Basara, ɗaya son gwamna a Kufa. Ko da suka tarar da Imamu Ali da shi da Ammar bin Yasir ana ganawa. Aka kunna hitila da daddare. Da aka gana, aka gana, ana nan sai aka ce wa Imamu Ali, Ɗalha da Zubairu na son magana da kai. Ya ce to yana zuwa. Yanzu da ƙare ganawa da su, sai ya ɗauko hitila suna kallo ya aje, sai ya ce, ya Ammaru, ba ni wannan hitila. Sai Ammaru ya ɗauko hitila, sai ya kunna, sai ya ce, ina Ɗalha da Zubairu? Suka ce ga mu. Ya ce ku zo. Kamin su zo suka ce, Ammar, salamu alaikum. Ammar, da Allah mi asirin hitillun ga biyu? Kai da kana magana da shi mun ga wata hitila, yanzu da za mu gana da shi ya kashe waccan ya kunna wannan ya ce mu zo. Ya ce, a ai wannan ba na ba ne. Waccan hitila da kuka gani, da ni da shi ganawa ce muke akan sha'anin gwamnati, aikin gwamnati na aka yi. Ya kunna hitilar da manta na baitul malin musulmi na.
Yanzu kuma ganawa ta manyan mutane da shi da Ɗalha da Zubairu, sha'aninsu na bai shafi musulmin duniya ba, ya kashe mu musulmi mansu, ya kunna nashi. Ɗalha ya ce Zubairu, Ɗalha ya ce Zubairu, ya ce wallahi tsakaninmu da Ali ya nisan sama da ƙasa. Ya ce yanzu a irin wannan sai an canza hitila? Ya ce wallahi. Ammar ya ce dalili kenan. Daga nan gudu su ta yi sanyi. Abinda kuma bai ba su ba kenan. Suka zo suka ce a ba su, ya ce a ba irin kuma ka ba mulki ba yanzu. Yan handama ne wani, yan corruption ne, yan ci da rashawa ne, barayu ne. Ya daga Ɗalha da ya mutu, zinarin da ya bari da diga ake saranta. Kun san diga? Wala diga aka dinga saranta. Diga! Zinarin da ya bari. Ali bai ba su ba, suka yi ma Ali tawaye. Suka je tare da Aisha suka yaƙe shi a Basra. Allah ya katse rayuwarsu. Muna magana akan wannan wuta ɗin, ya jama'a. Da Allah yana ba da wannan siffan ta, ya ce ahata bihim suradiquha. Katangun wutan sun zagaye da ita wutan. Zagaye take da katangu. Wa in yastaghisu, in ‘yan wuta suka nemi agaji na Allah, suka yi ƙara, suka ji matsi, suka nemi agaji, yughasu, sai a agaza musu, bima'in kalmuhul, da wasu irin ruwa kamar narkakkar darma, yashwil wujuha, yana soye fuskoki, bi'sa sharab, tir da abin sha in wa'annan ruwan ne da za a ba su agaji, wa sa'at murtafaqa, makoma madogaran da za su juyawa a kanta in cikin katangun jahannama ne, tir da wannan madogara ɗin nan. Abubuwan wa sa'at murtafaqa, majingina. Allah yana ba da sifar wutansa. Haka take, ba haka take ba, fiye da yadda ka sawwala. Ai yanzu kowane mu ya sawwala abin a kwakwalwa, ko bai sawwala ba? To kun san kuskuren tasawir, yadda taswir din muke yin kuskure wani lokaci. Kana iya sawwala abu bai kai haka ba, kana iya sawwala abu ya fi haka. Kowane ku yake samun labarin garin da bai zo ba, to yana da shi a cikin ƙwaƙwalwa ta yi, a memorinsa ya gama gwada wannan garin ga yadda yake. Bayan ka zo, ko ka tarar ya yi haka, ko ka tarar bai kai haka ba. To abin da yake faruwa shi wannan waƙi'an da ake faɗa mata wuta da aljanna, wallahi sai mun zo za mu ga al'amarin ya wuce dole muka tunani. Sai layi ya tsinke tsakaninka da duniya tun daga radda za ka mutu ka fara ganin abin da baka taɓa gani ba a baya, ka gane labari ya canza. Sai ga mutum ya bar magana, in an bashi ruwa bai sha, saboda ya fara ganin wasu sabbi na gehe wanda bai taɓa ganin su ba, ya fara jin abin da da bai taɓa ji ne ba. Tafiya ta kan kama, ta kan kama. Tun da kwana 40 za a fara maka alert, kawai wani bai ganewa ne. Tun kwana 40 daga mafarkanka da wasu abubuwa za ka dinga gani, baka ankara, sai wani bai ankara sai an zo gab, wani kuma yana ankara ya gani. An fahimta ko? To sai Allah yake cewa wa sa'at murtafaqa, makishin gidansu jahannama ta yi muni. Ka sawwala ko da kan kara 10 an ka sa a cikin ɗaki aka banka wuta an ka ce shiga. Kan kara wannan, ai ka sa akwai lalura. Billahi alaikum, ai akwai lalura mala. Balantana wace irin wuta ce wadda Allah yake cewa makamashinta mutane da duwar wasu. To sai ko da shayi wannan kamma kurbawa ganganci ta gayya ta kasaita, in dai ya kai ya tumgatsa a haka wace shaki, to ba dai ruwan darma. Ya Allah. To sai me? Innal ladzina amanu wa amilus salihat. Lalle su ko wayanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na gargaru. An bar magana wayanda suka karyata ko? So ko Allah ce inna, lalle mu, La nudi'u ajra man ahsana amala. Ba ma walakanta jinga, ba ma walakanta ladan man ahsana amala, wanda duk ya kyautata aiki tsakani ne da mu. Allah ya ce babu butulci, za mu riƙe mai. Saboda haka in ka yi aiki mai kyau a duniya, a ranar kiyama ka ga mai kyau. In ka yi mummuna a ran kiyama, za ka ga mummuna a ranar kiyama. Dan haka Allah ce faman ya'mal misqala zarratin khairan, duk wanda ya aikata wani aiki daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi ran kiyama. In ka yi daidai da ƙwayar zarra na sharri, za ka gan shi a ranar kiyama. Amma Allah ya buɗe ma ɗan adam ƙofofi, su ne ƙofan tuba. Duk abin da ɗan adam zai yi duniya ya ce Allah na tuba yanzu na, Allah ya yafe masa. Allah kawai baya an san tuba ne sadda an ka kai lamba ƙarshe, rai ya zo a makogaro. A wannan rana shikenan, wallahi ba a karɓar tubanka. Saboda haka in ka saba ma Allah, to ka tuba ma Allah, halas, shi ko Allah zai yahewa. Wani ya ce a in an kai so uku Allah bai amsa. Allah kai ne? Allah ya ba kai ba ne. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Allah ce ya ibadal ladzina asrafu ala anfusihim ko la taqnatu min rahmatillah. Ya bayuna waɗanda suka yi ɓanna akan kawukan, suka yi ganganci, kar ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lalle Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya, bai barin ko guda. Sai Allah yake cewa ula'ika lahum jannatu adani, wa'annan suna da aljanna ta kusaci wadda tajri min tahtihimul anharu, ƙoramuna gudana a cikin wa'annan gonakan nasu a kiyama. Yuhallawna fiha min asawira, za a dinga musu ƙawa, ‘yan aljanna za su dinga ƙawa da warwaro min zahabin, na zinari, wa yalbasuna siyaban khudr, za su dinga sa tufafi kore, min sundusin, na sundus, wa istabraq, da istabraq, muttaki'ina, suna kishingide, fiha, a cikin aljanna. An ga alal ara'iki, akan matasai an jajjera gadaje, kowa yana kishingide, ruwa na gudu sawala, ga furanni, ga tsuntsaye masu kukan daɗi, ga 'yan yaran da ke zazzagayawa a cikin ku, ba masassara, ba ciwon kai, babu ɓacin rai. Ita wannan duniya ce Allah ya ƙi ka rayu babu ɓacin rai. Billahi azimun, duk matakin da ka hau sai ranka ya ɓaci. Duk matakin da ka taka duniya, in ka ƙure a mulki, sai Allah ya haɗa ka da wani shegen ɗan adawa, billahi lazi hana ka bacci kullum, baka da hutu. Ga ka ana gadin ka, ga jiniya, ga komai, ga baitul malin ƙasa sai wanda kai, ga wani ɗan adawa na ya hana ka bacci. Ba ka da shugul a rayuwanka sai shi. In ka samu dukiya haka ba a huta ba, akwai tsoro da firgici tare da ita. In ka rasa baka huta ba. Ita duniyan ne gaba ɗai babu yadda za a yi a ji daɗi a cikinta. Ita daɗinta gurɓatacce ne. Kana zaune kawai kana hutawa, sai wani ya ɗebe kema mai suna kasiya salansa ya biyo a guje ya ta ya dawo, kuma titi ba na ubanka na ba, ni za ka yi da shi? Wata ran Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce yana so ya samu wani ini ɗaya da zai samu hutawa, rai ne bai ɓace ba. Mu kalli mulki na Annabi Sulaiman da annabta Annabi Sulaiman, mulkin da ya ƙetare ɗan adam ya kai ga aljannu, mulkin da tsuntsaye ke mame wannan mulkin hidima, ya aika ya yi magana su yi magana, kuma ya ce an sanar da su kowane irin ilimi, an sanar da mu hurcin tsuntsaye, amma a haka yana samun damuwa. Yasa aka gina mai wani sarh dogon bene, ya ce yana so ya zo kada kowa ya zo, ya samu ya huta. Yana a wannan kawai sai ga wani saurayi tas Kai daga ina? Ce Allah ya aiko ni. Magana ya gare, mala'ikin mutuwa ne. Suleiman, ka nemi kana so ka huta, babu hutu a duniya. Allah ya ce mu tafi, to sai ka huta ne. Amma ba ga duniya ba. Babu wani abu da za ka taka a duniya wanda bai da damuwa. Komi na duniya na damuwa, yana da nashi tahaddi da ƙalubale. In baka hau wurin ba ne baka sani ba. Kana hawa za a gane, a wai duk wanda ya zo nan haka yake fama da wannan. Amma ina ake zama a ini a kwan a yi shekaru ba masassara, ba ciwon kai, ba bacin rai, sai aljanna. Faƙar da ranka sai ya sawwala ma abu kawai, sai Allah ya baka shi kawai, ya kan wani ka gan shi. Duk wani gidan ni'ima, duk wani ƙasaita na mulki, in ba aljanna ba ne, baka ga girma ba, baka ga mulki ba. Allah ce wa iza ra'aita ko samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. In kana so ka ga ni'ima, ka kalla ka ga ni'ima, ka kalli hawa wanda ya huce hawan daba na garin ku, ka ga cikan mulki, kowa sarki, sai aljanna. Kowa sarki ne. Sai Allah yake cewa ni'imar sawa, madallan sakamakon aiki, wa hasunat murtafaqa, makoma ta yi kyau. An rayu a duniya, an tsallake hadari, kiyama baka samu kanka dame da sarƙa ba, ai kasuwa ta yi kyau. Wanda kan ta kwabe ma shine wanda a cikin wancan azaba, Allah kar ka samu a ciki. Sai mai maluma. Na'am, sai Allah yake cewa wadrib lahum masala. Ya annabi rahama, ka buga musu misali. Wadrib lahum masala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa haffafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Ka buga gare su, ya annabi rahama, misali na wasu mazaje guda biyu, mutane ne guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannataini, mun samu ɗayan yana da gonakai guda biyu. Waɗannan gonakai ba kawai iya gori ba a ciki ba, a'a, min a'nab, gonakai irin na inabi. Yana da gonakai da suke kunshe da inabi, an gane? Wa hafafnahuma bi nakhlin, muka kuma sake zagaye ta da dabinai. Wa ja'alna bainahuma zar'a, kuma tsakiyar inabi da dabinon aka sa wasu shukoki daban na amfani. Ni'ima ya zo ko? Kiltal jannataini, dukkan waɗannan gonakai biyu na wannan mutum, atat ukuluha, ta zo da abincinta, amfanin ya samu. Walam tazlim minhu, bata mai zalincin shay'an wani abu ba. Kowane ɗan bishiya ta ba da ‘ya'yan da ake buƙata. Wa fajjarna hilaluhuma, a tsakiyar wa'annan shukokin Allah ce mun bijiro da, an gane, hilaluhuma naharan, mun zo da ƙoramu. Akwai ƙorama tana gittawa, ba magana ba ce ta sai ka sha azaba, ka kawo injin ka aje, ka sayo mai ko kasa sola, kana ta ganin arka ne a buɗe na a rufe can, ba da wannan ba ne. Ita gonan ruwa ne, ƙorama ke biyowa yana shayar da ita. To wa kana lahu samarun, yana da amfanin ‘ya'yan itatuwan marmari a gonan, akwai amfanin gona a cikinta, komi yayi daidai. To ana wannan hali, fa qala li sahibihi, sai cewa abokinsa, wa huwa halin da shi yuhawiruhu yake muhawara da abokin nasa, dan uwansa, sai ce masa, ya mai alfahari, ya masa gadara da akwai, ya ce ana akasaru minka malan wa a'azzu nafara. Ka ganni, kalli wa'annan abubuwa, na fi ka girman dukiya, ina da dukiya da yawa, wa a'azzu nafaran, dangina sun fi naka. Mun yi magana da zuwa kan irin yadda me akwai yake alfahari ko yake me ga wanda baya da shi, to shi ya faru ana. Amma wannan misali Allah ke so ya ba da akan mumini da kafiri a kiyama, sai aka zo mana da wannan misali a duniya.
To lokacin da ya yi mai wannan alfahari, yana ji ga shi da jardin biyu, ga ruwa na gudana, ga inabai, bayan inabai ga kuma me yake da suna dabinai, kuma a tsakiya ga shukoki daban-daban, sai dinga alfahari. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga wannan gonar tashi halin da yake azzalimi ga kansa, ma'ana bai gode ma ni'iman da Allah ya mai ba, ya shiga yana alfahari ga ɗan uwansa da baya da shi. Ƙala, sai yana cewa, ma azunnu an tabida hazihi abadan. Kaga wannan gonan, malam, ai ba yadda za a yi wannan amfanin ya kare. Ni da talauci mun yi bankwana, mun ya zagan na rama, na mare shi, yayi yamma na yi gabas, ba ni ba shi, an yi faɗa. Yana alfahari da yawan abin da ya tara. Suke cewa kana damun mu cewa wai mu ji tsoron Allah, mu yi sadaka, mu kyautata, wai akwai ƙiyama, in an mutu a tashi. Ƙaddara in an mutu za a tashi. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan. Kai, ni ba labari nake ji gare ka, ba ni tsammanin ƙiyama za ta tsayu, iya wannan rayuwa ne. To kuma in ma hakan ne da kake faɗa, wala in rudidtu ila rabbi, in ma nan mutu ni koma inda Allah, ya da kaga a nan na hika, can ma na fika, la ajidanna khairan minha munqalaba. Wallahi lalle zan samu wadda tafi wannan agun Allah a makomata, in ma haka ne da ka faɗa. Amma ban yadda, bai yadda ba. Kenan wannan muhawara ce tsakanin mumini da kafiri. Mumini yana ce mishi akwai Allah, ka ji tsoron Allah, ka kyautatawa, ka gode wa Allah ga ni'iman da ya maka, ka yadda bayan mutuwa akwai tashi. In ka ciyar da wannan dukiya da Allah ya baka, ka gode ma ni'iman Allah, ran kiyama Allah zai musaya maka da aljanna. Yana cewa babu wani abu da ake kira sakamako ko alkiyama ko mutuwa ko tashi bayan mutuwa. Don hakan ga abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne, duniyan nan iya ita ce, in an mutu ba a tashi. Amma abin da ni nake gani, ka kaddara ko da in an mutu a tashi, kai ka san ran kiyama ma na fi ka. Yana alfahari. Kasa ɗan adam wani lokaci yakan yi gurur, in ya kai wani mukami na mulki ko dukiya, sai wani birar shi ya gwada mai kamar ya gama da kowa kuma ya gama da komi, da shi da samun talauci har abada. Sai ya dinga wasa, ya dinga izgili. To wannan shine abin da ya faru tsakanin waɗannan mutane guda biyu. To da Allah ya ba mu labarin muhawara, ra'ayi da faɗan wannan kafirin, sai Allah ya faɗa mana mumini. Allah ce qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, sai abokinsa ya ce masa, yana muhawara da shi. Ma'ana yanzu mun ji ra'ayin wancan da bai da alƙiyama ba, sai ra'ayin mai imanin. Sai ce akafarta billazi khalaqaka min turabi, wane yanzu ka kafirce ma wanda ya halicce ka da turbaya, summa min nutfa, sannan ya halicce ka da digon mani, summa sawwaka rajula, sannan ya maida ka mutum, shi zaka wa butulci? Yanzu wanda ya irin wannan zaka cewa in an mutu bai ita da wanda ya mutu? Ka kuwa kanka adalci? Malam, kaman ka sayo mota ne ba, sai a ce ma ga injiniyan da ya yi ta. Ka ce wa injiniyan nan in mota nan ta faɗi bakin ta baka yin wata. Ni zai yi? Da gaske kake? Eh, zai yi ba zai iya ba? Wa ya samar da ita babu ta, kuma ba zai iya maido ta ba? To wanda ke inkarin Allah zai tada wanda ya mutu kamar ya manta da wa'annan matakai da an ka bi. Ai inda an ka hito ya yi wahala ko bai yi wahala ba? In akwai wuya, bale Allah ya ce ma masana min laghob, mu wahala ba ta shafe mu ba da muka halicci sammai da ƙasa a kwanuka 6. Ka kalli ginin sama da ƙasa, billahi alaikum, yanzu in aka bido injiniyoyi ko tol an ka ce a buge duniya da tol gaba ɗaya, shekara nawa za ku biɗa? Da hali shekara nawa ke biɗa? Aiki ya samu.
Kawai aje ana zo a buga mu duniya kwano gaba ɗaya, a rufe ta da kwano. Daga je sai mahaukacin kafinta. Sai ko Nijar ruhe ta da kwano aiki ne. A tunaninka injiniya nawa ne za su yi wannan aiki? Shekara nawa suke buƙata? Kamar kalli duk girman sammai da ƙasai, kwana 6 Allah ya halicce su. Ba kuma dan suna bukatan kwana 6 ba ne, shine a hikima ta ya ga dama yayi su a kwana 6, ya ce wa ma masana min lughub, wata wahala ba ta shafe mu ba. Subhanallah. Billahi alaikum, katafila nawa ake buƙata? Da ina za a faro aikin? An ƙure duk wani injiniyoyin duniyar nan, an ƙure su. Umarni kawai, nuhi kawai yake ma abu, sai abin ya kasance da yake buƙata. Sai ya ce masa, yanzu wane za ka kafirce mu wanda ya halice ka a irin wa'annan aqwa? Sai ce lakinna huwa Allahu rabbi. Lakinna, ya jama'a, a nan wurin an shafe alhamza ne. Abinda yake nufi lakin ana, sai aka shafe alhamza, sai aka ce lakinna, sai dai ni, huwa Allahu rabbi, ni ba na butulce ma Allah, ni ba na kafirce ma Allah. Allah shine wanda an mai renona, wala ushriku bi rabbi ahada, kuma ba zan yi wa mai renona shirka da wani ba kowaye. Ni na yi imani da akwai Allah, ya bani ko bai bani ba, na yadda da akwai Allah. Sai ki ce ma wannan mutumin, walaula iz dakhalta jannataka, wai daga wagga alfahari da kake ta yi, kana ganin cewa ka wuce kowa, ka wuce komi, kai yanzu ka fi ƙarfin rayuwanka, kana ta gadara da dangi. Yace ni ya hana, ni zai hana iz dakhalta jannataka, sai da ka shiga wannan gonar taka ta ni'iman da Allah ya maka, kulta ka ce masha Allah, wannan ni'ima da nake gani abu ne da Allah ya so, ni'ima ce ta Allah, la quwata, ba da ƙarhi na ba ne, a'a, la quwata, babu ƙarhi, illa billahi, sai ga Allah, ba iyawa ta ba ne. Ka san wani ruɗuwan da yake yi, da ya samu sai ga ya ƙware ne, ya goge. Yace ƙoƙari na yi, baka san wani tara dukiya ba, ya kai ka tara ta, yadda ce ta Allah. Na rance da Allah, wani ko hadari bai hishe nema ba. Eh, haka ne ko ba haka ba? Amma in ba a rubuta mai samu ba, to haka kuma rayuwar za ta karewa. Shi da samu da rashin hukuncin Allah ne. In ya baka, ba ƙarhinka ba ne, ba dubaranka ba ne, ba iyawanka ba ne, jarraba ka yi. In ya hana ka, ba kasawanka ba ne kai, ba laihinka ba ne kai, ya hana ka ne don ya jarraba ka. Da Allah ku fida shi in ya gaji da bacci nan, ko iza shi ka bai ce Alhaji a ta yi gida, Alhaji a kwanta. Ina ba ta gani me an kai. Okay, wurin bacci. Okay, muna ji ko? Sai ka wayannan ababuwa, samu da rashi hukunci ne nawa? Na Allah. Ba dubara mai dubara ba ne, ba dubara mai dubara ba ne, ba ƙarfin mai ƙarfi ba ne, ba iyawa mai iyawa ba ne. A bisa jarrabawa Allah ke raba arziki. Kuma Allah ya ce law basata rizqu lil ibad, law basata Allahu rizqa lil ibad, ko da Allah ya shimfiɗa arziki ga bayu, la bagha fil ard. Matsalan da za a samu, daidaiton rayuwa ba a samu. In kowa ya zo miloniya, wa zai yi noma? Sai yi wata kashe ku. Wa zai yi zaune yana jiran ka kawo mai ɗinki ka sa, kai kuɗi shi kuɗi? Wa zai tsaya yana ganin arkanan gena maka bene ka hau ka kwanta, kai kuɗi shi kuɗi? Komi bai yi. Dole a ɗauki wasu ma'aikata, a ɗau wasu masu kula da ma'aikata, sai tawazun ɗin rayuwa ya daidaita. Eh, a'a, magana ba na hankali ba ne. In hankali ne, ai tsuntsu ma da bai da hankali, dabbobi Allah ya ba su abinci. Ba dan kana da hankali ne Allah bai yi ɗan adam kamar tsuntsu ba. Akwai wata illa da za ta faru.
Da tsuntsu da ɗan adam, wa ya hi tsawon rayuwa? Ɗan adam ya hi shi rayuwa. Kana iya samun hauja mai shekara 60? Garin ku, a gidan ku akwai tantabara mai shekara 60? Ɗan adam nawa yake yi? Yana iya 60, 70, 80, ko ba haka ba ne? To ku san me zai biyo baya? Inda ɗan adam bai noma, zai ƙosa da zaman rayuwar duniya, ya ji ta ishe shi, kawai mutuwa yake buƙata. Illan da ya sa Allah bai yi ɗan adam, ya yi ɗan adam yana mai jin yunwa, ya sa mai damuwa ta nema, saboda kar ya ƙosa da zaman rayuwa ne. Sai aka ƙawata masa, in ya yi shuka yana son ya ga ta hito, in ta hito bai son ya bar duniya, yana son har ya ga ta ya girbe ta, yana girbewa yana so ya ga cewa ya kata gida, yana kaya gida yana son ya ganta tukunya. Kullum yana da wani guri a gabanai. To inda babu irin gurace-gurace na rayuwa, wallahi za ka zauna duniya ka ce ka gaji. Me kake yi to? Baka da abin da kake yi. Amma gurin ina so in mallaki kaza, shi zai hana ka ƙosawa da rayuwar duniya. To tsuntsu me yasa aka mai haka? Bai daɗewa. Da haka bai ƙosawa da rayuwar, ajali ne ka zuwa a wuce duniya tai wani ya zo. Kwana nawa na yake? Bai daɗewa. Kai ko kana yin shekaru ne. To in ba ka noma ba ka cire haki, sai ka ji da rayuwa. Ku bari in ba ku misali. Iya yanzu cikin ku duk wanda wani alhaji mai jan, wanda ya kasaita ya ɗauko ya kai ka cikin ɗaki ya aje, aka aje maka firjin, aka aje maka TV, aka aje ma duk wani abin amfani na duniya, aka kawo ma ƴaƴan itatuwan marmari, aka ce kawai ka zamna baka ita. Billahi alaika, shekara 3, shekara nawa za ka yi? Kana goma wurin? Za ka iya? Ba ka iya. Sai ya kai shugulu shagil ɗinka yanzu, alhaji da Allah bari ya taɓa ki ƙofa. Gabi da ake yi. Haka rayuwa yake. To saboda haka in ka ga samu ba ƙarfinka ba ne, in ka ga rashi ba gazawanka ba ne. Haka Allah yake yin al'amarinsa. Sai ya ci gaba da masa wa'azi, ya ce ai da game da al'amari ga Allah, ka ce masha Allah, ka ce a wannan abin da na gani abu ne da Allah ya so, la quwwata illa billah, babu ƙarfi, ma'ana ba da ƙarfi na samar ba, kawai ƙarfin Allah ne. Ya ce in tarani, ko kana gani na, ana aqalla minka malan wa walada, na fi ka ƙanƙantan dukiya, ban kai ka ba, na fi ka ƙanƙantan ƴaƴan da kake min alfahari da su. To amma dai ni ba zan kafirce ma Allah na ba. In ka gani a wannan hali, fa asa rabbi, ina ƙauna ga mai reno na, an yu'tini khairan min jannatika, ya bani abin da yafi alkhairi daga aljannarka a can kiyama. In ya hana ni a duniya, yana da irin ta a lahira. Kai ko wagga gona, wa yursil alaiha husbanan, ya aiko mata wani azaba, wani bala'i, wata wuta, minas sama'i, daga sama, fatusbihu sa'idan zalaqa. Wannan gona da kake gani can washar da ruwa, ta koma fako daidaitacce. Yace aw yusbihu ma'uha ghauran, ko ruwan nan da kake gani a gonan su fake, falan tastati lahu talaba, baka iya mino su. Duk wannan abin da ka gani ba ƙoƙarin ka ba ne wani, sha'ani ne na Allah. Ka gode ma Allah, bari mini alfahari da irin wannan. Wannan magarur bai ji wa'azi ba, ya ci gaba da gurur ɗinsa, yana fantamawa, yana jin cewa shi ya gama da rayuwa, ya fi wannan komai a duniya. Wannan Allah yana bani misalin ne, Allah yana ba misali ne akan wanda ya zaɓi rayuwar duniya. Kisan wannan tana magana ne kamar irin ka zo ne ka samu rayuwar duniya, ka bi ta rayuwar duniya. Ana yi imani da Allah, kana ina da kaza, ina da mulki, ina da kuɗi, ina da kaza, sai kwatsam mutuwa ya zo, sai a tashi ranar kiyama, wannan abin da ka tara ka bar shi a ina? Da da zaka mutu, arzikinka gaba ɗaya, dukiyanka za ta tattara ta zo ban kwana da kai. Shi ni ne arzikinka, ni ne dukiyan da ka tara, ka hana ma ranka hutu dare da rana, ka tara ne halas da haram. A yau na zo in ban kwana da kai, na koma hannun magadanka. Sai aikinka ya zo.
Ya ce, sannu, ni ne aikinka da ka yi a rayuwanka gaba ɗaya, ni ne abokin zamanka a kabarinka. In ka yi na ƙwarai, na ƙwarai, in ka yi mummuna, mummuna. Zaɓi ne a wajenmu. Sai ya masa wannan wa'azi. Kenan wayan abubuwan, wannan kisan tana magana ne misali akan wanda zai shantake da mi ruɗu na ƙawar duniya, ya manta da alƙiyama. To haka wannan mutumin bai ji wannan wa'azi ba, ya dinga alfahari, sai Allah subhanahu wata'ala ya kama ibtila'i. Wa uhita bi samarihi, ba sai aka kewaye da azaba da 'ya'yan itatuwan gonar shi ba. Fa asbaha, kawai ran nan yana zuwa ya sai gona ta ƙone gaba ɗaya. Akwai damuwa ko babu? Akwai bakin ciki ko babu? Misali kenan, ka zama duniya cikin ni'ima, alƙiyama cikin me? Azaba. Nafsu shay. Kana da katafaren shago, sai ya waye ya ƙone. Akwai damuwa ko babu? Wani bisan dami alhaji, saboda hadarin dukiya da matsayinta a cikin me? Zuciya. Ya jama'a, sai Allah ya kewaye wannan gona, kawai aka wayi gari ta ƙone gaba ɗaya, gona kan biyu. Fa asbaha, sai ya wayi gari, yuqallibu kaffaihi, yana bilaye, yana motsa hannuwansa, alama an faƙa fiha, ga abubuwan da ya ciyar a ciki. Da na yi kaza, inda a ce na yi kaza lokacin da ba ta yi kaza ba, zan iya yin kaza, yanzu ba zan iya kaza ba. Bilaye ko ba bilaye ba? Yana bilaye. Wahiya, halin da gonan, khawiyatun ala urushiha, take yashe, ta kwanta a kan kwabrinta, gaba ɗaya ta narke. Wa yaqul, yana cewa, ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya kai cona da ban yi ma Allah mai reno na matari ba da wani. Nafsu shay'i, yadda wannan yayi a wannan rayuwar duniya, wannan nadama, haka wanda ya karyata alkiyama ya bi rayuwar duniya, haka shi ma ran kiyama zai dinga ya laitani lam attahiz fulana khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Haka ne, nafsu shay. Misalin da Allah ya kawo mana a nan kenan. Sannan da haka ya faru, walam yakul lahu fi'atun yansuruna, bai da wata ƙungiya mai kawo mai agaji. An ƙare. Min dunillahi, ko ba bayan Allah. Wa ma kana muntasira. Dama gururi yayi da alfahari, Allah ya gwada mai iya tsawonsa, shi ba abin a agaza mai ba ne. Sanda haka ya faru a wannan rayuwa, in haka ya faru ga wani a kiyama, hunalika wulayatu lillah. An gane ko? Hunalika alwilayatu lillahi alhaq. Wancanan ka nan ne wulaya ta Allah na gaskiya, ta gaskiya take. Mana yadda mutum ya samu kai ne la sama Allah a duniya irin wannan hali, yanzu duk girman kai ne ina zai komo? Gawa zai koma? Ga Allah. Haka ne ko ba gaba? Duk sanda azaba ko bala'i ya ruho dan adam, yana koma ma Allah. Ko kafiri ne bai sa ya ce ba Allah, zai koma ma Allah. Mun ji wannan? Haka ran kiyama wanda ya ƙi ji, aka ce ba ya ƙi gani ba. To in ka ganin ran nan, wulaya tana gaba. Sai ka ji mutum yana cewa rabbana rabbir ja'uni, ya Allah ka maida ni, a'mal salihan, za a aikata aiki na gari. Dama ta wuce. An gane ko? Wa huwa khairu sawaban wa khairu uquba. Shi Allah shine yake mai fiyayyen mai ba da sakamako ga wanda ya mai da'a, kuma shine wanda yake hiyayyen maiwa ga wanda ya mai da'a. Saboda haka wannan kisa, ya jama'a, lokaci yayi ko? Eh, har mun ƙara minti 4. To wannan kisa, ya jama'a, tana muna misali ne akan wanda ya zaɓi rayuwar duniya, ya shantake, ya dinga alfahari da ni ne, ni ne, ina da kaza, na mallake kaza, ni ne aka zani, aka zani ne wani, ni ne wani. Ina ba zan bayyance ni. To misalin sa a rayuwar duniya, abin da Ya faru zai ya faru ga irin mai wannan gonar duniya, shine abin da zai faru gare shi ran me? Ran kiyama. Fakat Allah ya kawo mana misali ne na wannan nan mutane guda biyu, ɗaya mumini, ɗaya kafiri. Shi mu kafirin yana gadara da dukiya, ya ce kuma in an mutu ba a tashi. Shi ne misalin wanda a nan duniya ya karyata annabawa, kawai ya dinga gina sorayensa, ya dinga gina mina na mayan shaguna ne, ya ce kawai daga duniya sai Kaduna. Ana nan kawai sai ya mutu ya je ranar kiyama. Akwai damuwa ko babu? To shi ne misalin da Allah ya bamu. Sannan shi gadara, ya jama'a, babban haɗari ga ɗan adam zai fada a rayuwarsa shine ka zama mai alfahari. Ka zama mai alfahari. Wannan bakin da kuka gani, ka iya shi. Allah yana iya baka jinkiri ga aiki, ka dinga wani aiki ba daidai ba, Allah ya baka dama, amma a harshe in kana furtawa Allah bai daga maka kafa. Kuma ku tsaya ku yi tunani, ku auna, duk wanda kuka san yana alfahari da baya kaza, wallahi sai Allah ya matso shi ya abin nan. Duk abin da ka san ba ka iya yi ne kai da ka ce ma wani kai ka wuce yin kaza, wallahi in ka faɗi haka sai Allah ya jarabce ka, sai Allah ya jarabce ka. Kuna bayin jana? Akwai misalai da yawa da zani baku, irin wanda duk yadda ka taka ka hau wani kololuwa, to a sabki ke ka ba na yake bane. Akwai wani president da aka yi a Central Africa, in ban manta sai ko Bokassa ne, kaman haka in ban manta ba. Da giyan mulki ta ɗebe shi, ya ji mulki, ya ji mulki, president ne sai koma sarki. Kun san dalili? Ai ba iya gadara irin sarauta ka gadara ba president ba. In ana so ai kawa da zinariya a yi kaza, ai sai sarauta, ba aikin president ba ne. Sai me da mulkin mamlaka. A France yana da otal uku, ga shugaban ƙasa ba mai jamai, amma da duniya ta waiwayo shi, jama'a, gidan kwanansa sai da matar shi ta bashi. Wallahi sai da rasa duk abin da ya mallaka duniya, ba mulki ba komai. Duk mun ga wannan fa. An gane? Saka duk yadda ka tara, kada gani mutum ana magana in zai fito sai an tsaye da titi gaba ɗaya, awa ɗaya a ce an ɗame shi. Cikin awa guda sai ka ji gidan TV da rediyo ya yi tsit. Duk a ce to gari ƙasar ba lahiya. Yanzu ya wuce da wasu makamai ana zare idanuwa ana tunkuɗe mutane, sai a ce ai yana hannu. Shi kenan kuma. Ana haka ko ba yi? Adam ne naka na ruduwa da duniya? Ta ɗauko wanda ba kowa ba, ta ɗaga shi sama, sai ka koma mamaki. Ka iske wanda a can tsololuwa, ta jiddo shi ƙasa. Sha'anin rayuwa ke. Ka kya gadara da alfahari da rayuwa. Wata rana da ‘yan kwanuka da yawa, wa'insu ƙannenmu ne suka yi wata gaddama. Ina cikin gida a lokacin, suna fada ne, aka samu rashin fahimta. Muta biyu ne, su biyu ne, kowa na harka kuɗi. Sai aka yi gaddama, sai ɗan ya ce ma ɗan, ya hiddo wani ɗamun kuɗi yan cika goma goma, ya ce mai in ka isa kawo irin su a ƙone. Sai ce a shi ba zai haka ba. Wannan labarin da ke baku ai ya faru ne unguwarmu. Sai ce a shi gaskiya baya ya ƙone kuɗi. Shi ɗayan ya ce shi bai ya ƙone kuɗi. Ya yi wadakanci, ya yi maganganu, shi za a yi ma kaza da kaza, ga kuɗi yan jika goma goma malam masu kyau. Ya ce a kawo irin su, in ka cika kayan su a kunna musu wuta yanzu. Ya ce a wallahi bai wanka. Jama'a, ba a shige shekara ɗaya da wani abu sai kuma ana rigima. Mika waro aka ce a wannan da ya ce a kawo kuɗi, wancan ya kawo kuɗi a ƙone yanzu, shi wannan kaɗin wanga bashi. Na ce kai, wanka rayuwa kowa sha wasan. Na ce eh, ce wallahi bashi ne yake bi ne ya riƙe mai waya, wanda jiya kamar shekara ɗaya da wani abu baya ya ce mai kawo, ya dido da mai kuɗi ya kai miliyan 1, ya ce kawo iri ne a kunna musu wuta saboda akwai. Ya ce a'a wallahi ba wuce shekara ɗaya ba sai ga yana bi ne kuɗi, abu ya koma rigima. Ce to a raina ba ka iya waɗi. Na ce ina miliyan ɗin can da ya cire na ƙone, ki biya bashi manan da shi, babu shi.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ba tambaya? Babu tambayoyi ko? Halas? Eh, aljanna ya ce aljannatu a Hausa ba ta fassaruwa in ba gona ba. Gona kaman jardin shine inda adda 'ya'yan itatuwan marmari, da Faransanci jardin ko mai 'ya'yan itatuwan marmari, wanda za ka iya samun mangaro, ka samu gwaiba, ka samu banana, ayaba, duk a ciki. Ya zan akwai ruwa, ba rana, ita sifan aljanna yake. Da Hausa ba ta fassaruwa in ba a ce mata gona ba. Yalla ka gane? Shine kadai, tunda muna tarjama ne daga Larabci zuwa me? Zuwa Hausa. Shi kuma a Larabci an ce aljanna, ba ko da gona ce wadda take da dabinai, take albustan kenan da aljannatu. To ko da tana da dabinai, tana da mangaro, tana da anana, da duk 'ya'yan itatuwan, in babu inabi a ciki, a Larabci ba a kiranta aljanna, sai dai a kiranta albustan. Kun gane? Sunanta albustan. Sunaye ne, yadda wuta take da sunaye iri-iri, haka aljanna take da sunaye daban-daban. Nau'uka ne kamar jannatul adan, jannatul firdaus, jannatul ma'awa, nafsu shay. Ina ba ta fahimce. Saboda sunaye ne na laƙubba da Allah ya ba aljanna, dan ba matsayi guda ba ne. Irin yadda za mu kasance aljanna, yadda kake ganin tauraro daga ƙasa kaga tauraro ko, to aljanna matsayinka da wani ɗan aljanna haka yake. Za ka kalli wani tauraro can, to na aljanna guda na can, kai baka kai can ba. Iya aikinka, iya soronka. Kaga ne ko? Da nan na gina sorayen, wani ya gina soro sai hulaka ta faɗi, wani inda ya samu ko bukka aljanna ya haye. Eh, akwai bukka aljanna, to ko ita ka samu ya alhamdulillah. Ina ba zan bai ce. To da haka in aka ce aljannatu da Larabci, me yake suna? Gonan da ke da inabi. Wagga ayat da muka karanta shaida, Allah ya ce me wa hababna, Allah ya ce mun saka me wa inaba wa anaba. Allah ya saka itatuwan inabubbuka, shi sa kira ta aljanna, gona ce. Da haka ita ma waccan aljannan da Allah ya muna alƙawari, saboda gona ce da ke da 'ya'yan itatuwan marmari, ita ta saba ma gonar duniya, dan ita babu rana a aljanna, ba a wahala, ga ni'imomi kuma. To wa'annan itatuwan ba abin da za a faɗa maka ita illa aljanna, ita ba a kiranta gida misali, tunda wuri ne wanda yake ƙoramuna gudana, ga 'ya'yan itatuwan marmari ita, ko ba haka ba ne? Kenan ka ɗauki misali, ka je irin wajen gari, irin inda ke da 'ya'yan itatuwan marmari da ruwa gefen ruwa, ga fulawoyi, ga tsuntsaye na bugawa, ba kwaramniya, ba hayaniya, ba a swace ka, ba yanki da nafin wurin nan, sai ka zo irin wannan wuri ka gole. Wannan gida ne? Ina ba ta fahimce ni. To da ya ce aljanna ba ta fassaruwa da Hausa sai gona. Yana kun gane? To sai me? To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Allah. Har yau dai Konni da kewaye lokacin barin cin abinci ƙarfe 5 da minti 40 ne. Lokacin barin cin abinci Konni da kewaye, mai kira suna, ƙarfe, me zan cewa, ƙarfe 5 da minti 54 lokacin sallah asuba ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baiti tayyibin tahirin.